Kaji yanzu haka dai malaman ƙasa Najeriya da kuma su dukansu masu faɗa aji, masu ruwa da tsaki na cikin ƙasar ta Najeriya daga ɓangaren gwamnati sun fara gano cewa wannan hanya da aka bi domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda kamar ba ita ce hanyar da ya kamata a ce an bi ba. Ya kamata a ce an sake dogon nazari a dangane da harkar ta'addancin da ake kullawa a cikin ƙasar ta Najeriya, sakamakon yadda abin ya ci ya cinyewa. Ana fitar da labarai barkatai akan cewa 'yan ta'adda za su yi nadama ko kuma za su yi mubaya'a, sannan kuma an kashe su, sannan kuma ma ba a kashe su ba. Sai aka kasa gane gaskiya al'amari, wai a ina ne za a je a samu labari wanda za a iya ji? Wai a ina ne za a je a yi aiki irin wanda yake nagari? Wai a ina ne sojojin Najeriya suka je suka ɓoye da har suka bar 'yan ta'adda suke cin karensu babu babbaka a cikin ƙasar ta Najeriya? To, babban abin da zai baka takaici, abin da ya faru shekaran jiya waccan wanda aka je aka buɗe wa masallata wuta suna tsaka da sallah a cikin jihar ta Maiduguri, wanda har ɗaya daga cikin 'yan ta'addan bayan da suka yi wa masallacin kwamba ya shiga cikin masallacin shi da kansa ya harba ɗaya. Wanda mun samu wannan rahoto ne daga bakin ɗaya wanda ya samu kuɓuta daga cikin al'ummar da aka ritsa wa'annan 'yan ta'adda suka ritsa da su a cikin masallaci, dattijo. Wato dai ya faɗa mana gaskiya al'amari, ya ce sun zo ne daga bisani suka zagaye masallacin, sannan kuma ɗaya daga ciki ya shiga, sannan ya samu nasarar harbin mutum ɗaya. Sannan fa suka fara kwasar mutanen da suke da buƙatar kwasa, wanda ya tabbatar da cewa ana tsaka da sallah suka zo suka aiwatar da wannan al'amari na ta'addancin. Babban abin da zai bata ma rai, wai a ce lokacin da ake gaida Ubangiji Subhanahu Wata'ala babu sassauci, babu ɗaga ƙafa, babu kuma kara, babu rangwame, amma wai kawai Ubangiji shi ake aikatawa wannan laifin. Bayan da cewa 'yan ta'addan idan suka tashi magana zaka ji suna cewa Allah, Annabi kuma, amma wai sun san da cewa Allah shine ubangijin da ya duniya, amma kuma ba sa dubawa su yi abu dan shi ko kuma su bar abu dan shi. To hakikanin gaskiya dole ne sai gwamnati ta sanja sabon salo wajen ganin cewa ta kawo ƙarshen 'yan ta'addan. Batun cewa yau ko gobe ko jibi ko kuma an jima wai wani ɗan ta'adda zai tuba ya bar irin ayyukan da yake yi waɗanda yake ba nagari ba, to fa lallai babu shakka bai taso ba. Yana da kyau dai a ce an ƙara zurfafa nazari sannan kuma da dogon tunani before ma a fara tunanin wannan cewa wai akwai lokacin da 'yan ta'adda za su yi nadama su daina aikata laifukan da suke aikatawa a nan kusa. Hakika 'yan ta'addan za mu iya ganin cewa akwai lokuta da dama waɗanda suka rage masu wanda za su ci gaba da ta'addancin idan har an ba su su ci gaba da cin karensu ba babbaka. Babban abin da zai bata mare a nan wajen shine akwai wanda bai fasan Allah Subhanahu wata'ala ba a cikin 'yan ta'addan. Akwai wanda in ka ce da shi Allah, shi bai ma san da akwai wani wanda ya yi shi ba. Gani yake kawai samuwa yayi a duniya, kawai aka haife shi kenan kawai, don haka bari ya je ya rahin mutunci abin da ya ga dama. Babu wata shari'a, babu wata hisabi, ko kuma babu ma wata lahira. Kawai in ya mutu shikenan gangar jikinsa ta bi ƙasa, shikenan ya ci banza ga duk abin da ya yi. Cikin 'yan ta'addan a wancan lokacin an samu mana rahoton cewa akwai irin wa'annan kamar dai sun zama kamar arnan daji kenan, wanda kuma daga bisani mutane suka zo suka fara wayar masu da kai, wanda har waɗansu suke ganin cewa sun san akwai Allah, sannan kuma sun san Allah shine nan wahdahu la sharika lahu, sannan bai haifa ba a haife shi ba, kuma lam yalid wa lam yulad, bai da abokin tarayya, shi kaɗai yake, bai da ɗa kuma bai da jika ko wani wanda ya kasance makusancinsa. Amma daga bisani da aka fara karanta masa haka suka fara fahimtar haka, 'yan ta'addan suka zo suka fara gyara ayyukansu da suke yi. To dai suka dan fara gyarawa, idan sun kawo mutum sukan iya barin sa ya sallah tare da dan san masa abinci lokaci zuwa lokaci. Amma a da can idan suka kama mutum har ma ta kai ta kawo ba a kawo kuɗin fansarsa ba, sukan iya barin sa yunwa ta kashe shi. Irin azabtarwa da suke yi wajen ɓangaren kisa to a da ya kai ya kawo. Amma a yanzu wani wanda ya ba mu rahoto a satin nan da ya gabata da ya fita ya tabbatar mana da cewa shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da 'yan ta'adda suka kama, sannan kuma ya samu kuɓuta da ƙyar. Wanda ya tabbatar da cewa ya samu kuɓutar ne ba don komai ba sai don ta sanadin addu'a da suka fara yi suna sallah, wanda ya ce a cikin masu tsaron su akwai guda ɗaya wanda yake yana da imani, wanda idan lokacin sallah ya yi zai kwakwance su ya ce su je su yi sallah, sannan ba'a da bayan sun idar da sallah za a zo a ɗaure su su ci gaba da wannan fuskantar ƙalubale na rayuwa da jiran tsammanin cewa za a kawo kuɗin fansarsu. Duk wanda kuwa ya ƙoƙarin guduwa to lalle fa ya sani cewa ko da a ce tako ɗaya ya ƙara daga inda aka zana masa layi, to fa lalle babu shakka sai dai ya ƙara ta a kiyama, domin kuwa za su ɗauke shi. Ya kuma bayyana cewa suna da matuƙar saiti. Babban abin da zai baka mamaki in aka ce ɗan ta'adda yana da matuƙar saiti, wato kenan kamar akwai wani mutum da yake iya shiga daji kenan ya je ya ba su sa'a.
Ko kuma akwai wani wanda yake zuwa ya koya masu yadda ake harbi? Saboda shi kansa harbi fa babu yadda za a yi kawai ka ɗau bindiga ka fara harbawa ka ce ka iya saitin da za ka harbi mutum. Wanda mun samu tabbaci da kuma rahoto akan cewa shi kansa riƙe bindiga ma iyawa ne. To lallai babu shakka kaga kenan akwai sa hannun gwamnati ko kuma wani mai ruwa da tsaki wanda yakan iya horar da sojoji, shi ma yakan iya zuwa yana horar da waɗannan 'yan ta'adda domin su zama abin da ake so su zama, tunda an ce gari guda sukan iya zuwa su buɗe wuta, sannan kuma duk wanda suke ƙoƙarin samu idan sun so su harbe shi za su iya harbin sa. To kaga kenan sun samu babban horo. Wanda ya ɗora da ba mu labari akan cewa bayan lokutan da suke yin sallah sai suka fara ɗan samun sassauci daga irin addu'o'in da suke yi, wanda a kan idansa a kuma jin kunnensa ya ce wasu daga ciki an kira wasu daga cikin waɗanda suke su ne masu tsaron. Wani oga ya kira su ya tabbatar masu da cewa shin akwai waɗanda suka ba da kuɗin nan ko kuma dai babu waɗanda suka ba da kuɗin wannan fansa. Wanda buɗar bakin ɗaya daga ciki sai ke cewa akwai waɗanda har yanzu mutum biyu ne ba mu samu matsaya a kansu ba. Wanda shi ko ogan nasu yake cewa to ina ƙarasowa, su ne mutanen da za a ba wa zakka, da za a ba da zakka. Ya ce ba so ɗaya ba so biyu ba. A ranar da ya fara jin wannan magana daga bakin shi ogan nasu na 'yan ta'adda, ya ce ya ɗauka cewar zakkar da za a bayar kamar irin za a sake su su ci gaba da tafiyarsu ne tun da dai ba a kawo kuɗin fansarsu ba. Wanda daga bisani sai bayan ya zo sai ya ga abin da yake zato ba haka ba ne, wato dai jininsu za a sadaukar. Ya ce kamar suna harka da ƙungiya irin ta tsafi. Ce bayan da ya zo ya kashe su, wai su ne nan zakka, an fitar da zakka a cikinsu. Ya ce bayan kwana 2, duk bayan kwana 2 ake wannan al'amari. Ya ce wannan al'amari al'amari ne irin wanda ya ɗaga masa hankali ƙwarai da gaske, ya sa ya shiga cikin tashin hankali, wanda idan sun kira 'yan uwansu sun ba su suna yin waya da 'yan uwansu, suke tayarwa da 'yan uwansu lokaci hankali akan cewa su kawo kuɗin fansan nan domin a zo a tafi da su, domin kuwa suna ganin irin azabar da ake gana wa 'yan uwansu. Sannan kuma ko da a ce kai hannunka kai zaka kwance kullun da yake fuskarka da kyallen da aka rufe ma fuska, to fa lalle babu shakka ka san zaka sha bakar wahala, domin kuwa za a dinga ma duka duka har sai ka fita hayyacinka. Ya ce yadda suke dukan mata a wajen, ce akwai wata mace da suka dinga duka har sai da ta daina numfashi. Ya ce duk irin waɗannan abubuwan sun faffaru ganin jin kunnensa, domin kuwa ba ganin idonsa ba. Dan ya ce tun lokacin da ya je bai ƙara gani da idanuwansa ba, domin kuwa baƙin ƙyalle suke ɗaure wa mutane fuskoki da su. Wanda ya ce bai ƙara gani da idanuwansa ba har sai lokacin da ya fito. Ya ce kuma bai sa ruwa a jikinsa ba sai lokacin da ya fito. Duk sallolin da suke yi taimama ce suke yin ta da ƙasa, saboda ba san inda za su je su samu ruwa ba. Ruwan da ake samuwa, ya ce 'yan mata ne waɗanda ake samu a cikin waɗanda aka kamo ɗin, za a ce su je su ɗebo ruwa a can wani waje mai nisa. Za su tafi da 'yan ta'addan, 'yan ta'addan su rarrabe cikin daji, sannan su kuma su je su ɗebo ruwan nan, daga bisani su dawo a zo a ɗan samu ana ɗan rarrabawa mutane har ya kai ga ya samu kamar sati guda ana shan wannan ruwa. Ce in aka baka sau ɗaya sai ka kwana ɗaya da kusan wuni ɗaya sannan a ƙara baka ruwa. Shi ko abinci dama duk sati sau uku ake ba da shi. Ce duk sati ana ba mutane abinci sau uku ne, yanayin da yanda ba za ka mutu ba kuma ba za ka rayu kana cikin hayyacinka ba. A ce azabtarwa ƙwarai da gaske sun shata. Inda ya bayyana a gaban 'yan jarida, bayan da ya bayyana a gaban 'yan jarida, kai da kallon fuskarsa da kuma irin yadda yake magana kai ka san cewa yana cikin tashin hankali tare da bala'i. Wanda ya ce kuma shi ma sai da aka kai kuɗin fansarsa sannan ne aka sake shi. To daga mutanen da suke aikata irin waɗannan laifukan da kuma irin wannan rayuwar, za ka yi musu maganar Allah da ma'aiki? Ba zai yiwu ba. Kamar yadda shi kansa malamin nan ma, wato dai Malam Murtala Asada na cikin jihar ta Sokoto, wanda ya kasance mutum ne wanda ya shahara ɓangaren gaya wa 'yan ta'adda gaskiya haɗe da caccakar Bello Turji. Kwanan bayan nan da Bello Turji yake cewa, wato dai Christopher Musa, shugaban dakarun sojojin Najeriya, yake cewa Bello Turji ya ce zai tuba, sannan kuma suna neman shawara a dangane da su kansu al'ummar ƙasa Najeriya kan cewa shin wanne irin gudunmuwa za su bayar ɓangaren tuban Bello Turji, sun goyi bayan a karɓi tubansa ne ko kuma a ci gaba da yaƙarsa har sai lokacin da aka kama shi. To shi dai Murtala Asada ya yi babban magana wanda ya tabbatar da cewa shin wai menene abin da ya sa shi kansa sojan Najeriya yake ganin kamar daidai yake da irin mutanen da suke na Najeriya waɗanda suke ba su da mukamin komai, sai dai su je kasuwa su dawo su ci da iyalansu.
Bai kamata ma a ce ana wata magana akan Bello Turji ba, kamata ya a ce tun farko ma an yanke mai hukuncin kisa idan dai har zai kamun. Bai ma kamata a ce ma wai sai an tsaya ana neman shawara ba. Mutumin da ya kashe mutane bila adadin, ya ce a cikin irin zaluncin Bello Turji wanda ba zai manta ba, yana ɗaya daga cikin yanayin yadda ya buɗe wa wata mota wuta wanda ya ƙona yara da kuma su kansu mata, sannan kuma da tsofaffi duk a cikin waɗannan motoci da ya ƙona, wanda al'amarin ya matuƙar ɗaga wa mutane hankali a lokacin a Najeriya. Aka dinga yaɗi ana cewa 'yan ta'adda sun yi kaza, sun yi kaza. Bayan kwana 2 ko abin ya shafe. Yanzu kaga har an manta Bello Turji ya ce zai zo ya nemi yafiya, har wai ana neman cewa wai a yafe mai ko kuma dai a ɗau mataki a kai. Mutum mai irin waɗannan laifukan da Fir'auna kaɗai za a haɗa shi, za a danganta shi. To idan dai har Allah ya yafe wa Fir'auna bayan da ya gama irin rahin mutuncin da ya a doron ƙasa, to za a iya yafe wa Bello Turji, tunda shi ma Fir'auna ai ya je neman yafiyar Ubangiji ya hana shi. To don haka mu ma babu yadda za a yi mu bari a yafe wa wani Bello Turji akan ayyukan da ya aikata na sharri a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan ita ce irin maganar da shi kansa shahararren malamin addinin nan, wato dai Murtala Asada Sokoto, ya yi, wanda kuma ya tabbatar da cewa ya wa Bello Turji ba ma abu ne mai yiwuwa ba, amma daina wannan magana kwata-kwata. Masu mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da lamarin ta'addancin abin da ya shafi ƙasa Najeriya da kuma sassa da lungun ƙasa Najeriya, wanda har ya kai ya kawo ga yanzu haka aka daina samun kwanciyar hankali a wasu yankunan na Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, masu mu ne da kullum, sannan ku danna mana subscribers, ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Kannywood TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.